Da aka ina ƙofar gida sai na ga ma'aikata suna tahowa, sai suka ce na hau babur keke NAPEP mu tafi. Ana nema na a division. Sai na hau keke NAPEP muka tafi da su. Ina zuwa aka ce wiwin da nake siyarwa. A ka'ida ina gaskiya ina sai da wiwi.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a nan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani, akwai rahotanni da muka samu wato daga unguwar Tukuntawa a nan cikin jihar Kano, akan cewa akwai wani wato wanda yake ta'amali da miyagun ƙwayoyi, wanda yake siye da siyarwa wato na tabar wiwi, dila ne, wanda kuma al'umma suka ce mana lalle idan har wannan matashi mai suna Badu ya zo hannu, to fa shakka babu za a rage duk wani hada-hada da ake wato na ita kanta tabar wiwi a jihar Kano. Bayan samun waɗannan rahotanni, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi lakabi da faɗa da cikawa, ya ba da umarni ga 'yan sandan antidaba a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba SP Husaini Gimba, tare da ba su umarnin lalle lalle a tabbatar da cewa wannan matashi mai wato dila na wannan tabar wiwi wanda yake siye da siyarwa, a tabbatar da cewa ya zo hannu. Wanda 'yan sanda suka fara aiki wato tun ranar 22 ga watan 4 na wannan shekara ta 2024 zuwa yau ɗin nan, wato 26 ga watan 4 na wannan shekara ta 2024, wanda aka kai ga nasarar kama matasa. Wato da dalilin kama shi, bayan an kama shi, masu kiran waya da masu zuwa a babur diloli da za su siya a gurinsa muka kama. Bayan kama shi aka kama mutane takwas, wanda binciken farko ya nuna mana cewa guda shida a cikinsu ba wannan ne kamun da aka yi musu na farko ba, wato a wannan ta'amali da miyagun ƙwayoyi an kama su a baya, an gurfanar da su a gaban kotu, wanda kuma sauran uku sabon shiga ne wanda aka kamo su, wanda ɗaya ma ba daga cikin ƙwarai birni ba, daga wani garin ya zo nan zai siya ya tafi. Wannan wiwi da kuke gani ita ce wiwin da aka samu a tattare da su, wanda ita ce wadda suke siye da siyarwa, ga ta nan, wanda kuma an samu kuɗi a wurin su na wiwi ɗin, gashi nan naira 111,000 da naira 105. To dai ga su ta dalilin mutum ɗaya ba da aka kama. Waɗannan da kuke ganin su su ne masu zuwa da abin hawa da kuɗi domin ganin cewa sun zo sun yi sari sun je sun siyar. To ga dai a ogansu nan, taso, wanda dalilin kama shi ne mazo ka zo gaba sai ka wakilce su, kai ba mu labarin kai kanka da su kansu, tunda kai ka ba mu labarin su. Miƙe zai, wanda bayan an kama ka ne kuma masu su da suka zo siya ɗaya bayan ɗaya muka ɗau wannan lokaci. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara. A taƙaice kai mun magana da ƙarfi, me sunanka?
Saddam Ma'azu.
Wani suna aka fi sanin ka da shi?
Saddam Bado, wasu su ce Bado.
To me da me kake sha dan da ganin idan kama?
Iya taba kawai nake sha wallahi.
Ta bace iya taba?
Ita kaɗai nake sha.
To ba mu labarin, a baya an taɓa kama ka?
Eh, an taɓa kama ni.
Da me aka kama ka?
Da taba ne.
To ya aka yi da kai?
An kai ni kotu ne.
Daga wani police station?
Daga 'Yar Akwa.
Wani hukunci aka yanke maka?
20,000 ko wata 6.
To ba mu labarin wannan kamun, da me aka same ka, bayan ya aka yi aka kama ka da duk waɗannan da aka kama, ba mu labarin yadda aka yi.
Yadda aka yana ƙofar gida sai na ga ma'aikata suna tahowa, sai suka ce na hau babur keke NAPEP mu tafi. Ana nema na a division. Sai na hau keke NAPEP muka tafi da su. Ina zuwa aka ce wiwin da nake siyarwa. A ka'ida ina gaskiya ina sai da wiwi. Gaskiya. Amma insha Allah daga wannan ba zan ƙara In Allah ya Insha Allah.
Haba haba haba. Daga baya kenan.
In Allah ya yarda.
To ba mu labari, waɗannan da suka zo gaba ɗaya ga su a bayan ka, ya aka yi aka kama su kuma me suka yi?
Eh, wasu a cikin su kira na suke yi a waya. Har ga Allah. Za su zo su siya. Su shine Allah ya bada nasarar duk kakka masu duka.
Ka kai shekara nawa kana wannan harkar?
Nan kai 5 haka gaskiya ina yi.
Shekara 5.
Eh.
To akwai wata nadama da kake na wannan abu?
Insha Allah, da yadda Allah daga wannan ba zan
To kamar yadda kuka ji dai a wannan matashi ya faɗa, ta dalilin kama shi ne aka kai ga nasarar kama waɗanda da kuke gani a bayansa, kuma alhamdulillah gaba ɗayansu da zarar an kammala bincike da su da tabar wiwin da wannan babura da muka same su da su, wanda da su ake hada-hada wajen siya da siyarwa, duka mun kamo su, haka zalika da kuɗin da aka same su da shi. To dai ga su nan kwanda ku gansu, wanda ɗaya bayan ɗaya ga su nan wanda aka kama su, wanda suka fara kiransu a waya da wanda suka kawo kuɗin da yunkurin za su siya. To bara in ɗauki mutum ɗaya a cikinsu domin in tambaye shi. Taso na kai magidancin nan, taso taso taso. A me sunanka?
Sunana Umar Awal.
Shekaru?
Shekaru na 43.
Unguwa?
Gerawa.
To ba mu labari, me kake yi?
Eh, ni ina kasuwanci.
Kuma ina sai da wiwi lokuta.
Shekara ka nawa kana siyarwa?
Ta kai shekara kamar 4.
Akwai wata nadama da kake yi?
Na yi nadama ƙarshe saboda na zo na ƙasƙanta inda ya kamata a ce na taka matsayi, gashi ban zo na ƙin bi.
Shekara ka nawa kace na gaskiya?
Shekaru na 43.
43. Waɗannan duk sa'anninka ne?
A to, ka san shekaru su ba a jiki ba ne.
A wurin wa kake siya?
A wajen shi Bado.
Waye? Ya Bado, ya kai ka san shi?
Saboda amadi yau da gobe, zirga-zirga.
Na harkar.
Haka.
Allah ya kiyaye. Kuma ka zauna. To, kai waye zo daga ƙauyen nan? Taso, taso, taso. Suna?
Sani.
Shekaru?
27.
A ina kake da zama?
Ya da Kwari.
Ya?
Ya da Kwari.
Ya da Kwari. Ba mu labari, ya ka zo nan?
An ba da lambar wayar Bado, an ce in zo gurin shin an sai taba.
Daga can Ya da Kwari. Ina da ina ake sayarwa a can?
A Ya da Kwari kawai ake siyarwa.
To, kamar yadda kuka gani dai, gaba ɗayan su da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Muna godiya ga al'umma da suka ba mu haɗin kai aka kai ga wannan nasara. Jama'a, assalamu alaikum.